Highly delighted to be given the opportunity to welcome our guest to this very important and historical occasion. Your Excellency, Women and Children Hospital facility that you are about to commission right away is one of the commitment of this government. We know since the inception of this government, the life and care of women and children has been the priority of this government, especially of the rural communities. This is the reason why primary health care and health care delivery services in general in the state were given high consideration by this administration. Your Excellency, we are highly grateful and delighted to welcome you once again and to enjoin the entire people of Zamfara State to continue to rally their support for the continuity of this government. This simply because if I begin to enumerate the concerns, commitment of this government in healthcare delivery services, I assure you will get to the dune without getting to the end of them. Your Excellency, I want to permit you to list in just a few. Very recently, you have commissioned 147 tricycle ambulances, which were distributed to the 147 wards in the state. You have also commissioned the completed 147 healthcare facilities across the state. Right now, you have given us the approval for recruitment of over 700 qualified healthcare workers in the state. You also approve the payment of school fees to School of Health Technology, School of Nursing, and School of Community Health in Sokoto. All these with the aim of improving healthcare delivery services in the state. Your Excellency, we can't thank you enough. You are yet going to commission one of the very important edifices in the state healthcare delivery services. This facility is meant to improve all the indicators in health, ranging from health of our children in terms of immunization, health of our women in terms of delivery and antenatal care, health in terms of nutrition, health in terms of childbirth spacing, and others. Your Excellency, we are highly grateful for this commitment of the government, and we hope all the community will continue to rally around our political party and deliver us come 2023, inshallah. With this brief remark, Your Excellency, we want to thank you once again. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Your Excellencies, today, one of the historic day in the history of State Ministry of Health, Zamfara State. We have to thank Your Excellency for the kind of support we are receiving. I'm saying this from the bottom of my heart, as there are a lot of numerous activities being approved and achieved under your able administration. Your Excellency, like what my colleague has said, today we are witnessing the opening of the welfare clinic, Women and Children Welfare Clinic here in Tsafe, which has been constructed not only in Tsafe, but across the 14 local government in the state. Apart from the construction also, all the facilities were well equipped, as you are going to witness it. Your Excellency, now there are other general hospitals in the state who are undergoing construction, and some has already been addressed.
From the spot, like what the ES has said, now it is a one of its kind. We are able to witness the massive improvement in the healthcare industry. A lot of surveys were conducted by national and international organizations, and we have seen we have been moved, we have been improved from where we are, and anybody can Google it and you can see it. Your Excellency, you have approved a lot of construction, a lot of recruitment across the state, ranging from the Primary Care Board, Hospital Service Management Board, School of Nursing, etc. Your Excellency, on behalf of the Ministry of Health and good people of Zamfara State, we are praying for the government of Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun to succeed here and also hereafter. May Almighty Allah continue to guide you, also to guide the good people of Zamfara State. On behalf of my Honorable Commissioner and the other colleagues from the State Ministry of Health, we appreciate His Excellency, Royal Father, and other respected personalities here with us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ban ɗauka cewa gini ne mai muhimmanci irin wannan da na gani yau ba, da kuma kayan aiki da na gani a ciki. Kuma na yi ma mataimakin gwamna alkawari cewa ba su kaɗai ke da ginin nan ba, har ni ma ina da shi a ciki. Kuma na ɗauki alkawarin cewa zan sa idanu in ga yadda ake gudanar da aiki a wannan wuri. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah shi mai da mai girma mataimakin gwamna lafiya da shi da tawagarsa. Assalamu alaikum.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana, ya raya mu, ya kuma ba mu iko mu zo wannan wuri domin kaddamar da wannan babban aiki da wannan gwamnati ta yi. Kamar yadda kuke gani, wannan asibiti da abin da ke cikinta, wannan gwamnati ta ba da kwangila kowace masarauta da muke da ita a wannan jiha domin a gina irin wannan asibiti, wanda a yau muna kaddamar da ta Tsafe. Kamar yadda mai martaba ya ce, da yawa in mutum ya wuce kan titi ya ga wannan ginin, ba zai yi zaton yadda yake haka da abin da yake ciki ba, haka aka tsara shi. Wannan gwamnati ta ba da dama an gina ɗakin shan magani a kowace mazaɓa da muke da ita a wannan jiha. Wannan gwamnati ta ba da dama an gina irin wannan asibiti. Wannan gwamnati ta ba da dama mun ɗauki ma'aikatan lahiya waɗanda za su kula da irin wannan asibitin. Kamar yadda kuka sani, tun da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, ba a taɓa samun wata gwamnati da ta ɗauki ma'aikatan lahiya mataki na farko kamar wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle. Mai girma mataimakin gwamna, wannan asibiti ba wai za ta biya bukatun al'umma ba kawai, za ta ɗaga darajar kwalejin koyon aikin kiwon lafiya da ke nan garin Tsafe, domin ɗalibai masu karatun community za su yi amfani da wannan asibiti domin sanin makama aiki, wanda a da sai dai a tura su Gusau ko su tafi Huntuwa da wasu wurare. Kuma zai taimaka wurin tabbatar da accreditation na wannan course da ake yi a wannan makaranta. Ina farin cikin shaida muku cewa, kamar yadda kuka ji permanent secretary ya faɗi da Turanci, na ɗauka zai fassara, wannan gwamnati ɗaliban da suke karatun lahiya wannan mataki na community, wanda tsarin kiwon lafiya, wanda suke da irin wannan ilimi, su ne ake kaiwa asibitota ƙanana na mazaɓu da kuma asibitota irin wannan Domin kula da lafiyar al'umma. Idan ƙananan asibitotanmu ya zama da cewa muna da ƙwararrun malamai, to manyan asibitotanmu, likitocinmu za su samu sauƙi wurin gudanar da aiki. Da ƙa'ida, matsala ta lalurar rashin malaria ko wasu ƙananan cututtuka, irin wannan asibitota da asibitotin da aka gina muku a mazaɓu, malaman lafiyar nan su ne za su kula da su. Amma a yau za ka tarar da masu irin wannan rashin lafiya za su rugo su zo General Hospital Tsafe, za su ruga su je General Hospital Gusau, za su ruga su je a Yariman Bakura Specialist Hospital, wanda shi yasa malaman suke gajiya ƙwarai, kuma kake tarar da an samu zahama sosai wurin ganin likitoci. Mai daraja mataimakin gwamna, ita wannan makaranta ta Tsafe, bayan ɗaukar wa'annan ɗalibai, mai girma gwamna ya ba mu dama ɗaliban da suka shiga karatu na bana a wannan makaranta, waɗanda za su yi wannan course da ake ce ma community, JHU da SU, mun biya musu kuɗin makaranta na wannan shekara. Mai girma mataimakin gwamna, ina ƙara farin cikin shaida maka cewa bayan haka nan akwai wani babban certificate da masu irin wannan karatu suke yi wanda ake ce ma CHO, wanda wannan courses suna yin shi ne a jami'o'i da kuma asibitin koyarwa irin ta Kano, Sokoto da Zaria. 'Yan asalin jihar Zamfara da suke wannan karatun, su ma mai girma gwamna ya ba mu umarni mun kuma biya masu kuɗin registration da suke wannan karatu a wannan shekara. Haka ma, mai girma mataimakin gwamna, ina farin cikin shaida maka cewa asibiti, makarantar koyon kiwon lafiya da ke nan Gusau, School of Nursing, wadda kwanan nan mai girma gwamna ya ba da umarni aka mai da ita college, daga School of Nursing ta koma college, wanda yake yana cikin tsari na ita wannan hukuma. Su ma ɗaliban da suke wannan karatu a wannan makaranta a wannan shekara, to mai girma mataimakin gwamna, su ma mai girma gwamna ya ba da umarni mu biya masu kuɗin makaranta, kuma mun biya a yanzu haka. Kamar yadda nake cewa, da Allah ku saurara, da Allah ku saurara. Mai martaba sarki ya yi alkawari a gaban mai daraja mataimakin gwamna, kuma irin wannan asibiti dama abinda gwamnati take so shine al'ummar da ke amfana da wannan asibiti, to ya zamana sun sa ido domin ganin gudanarwa na wannan asibiti. Da wannan nake kira ga mai martaba sarki da wannan asibiti a kafa mata kwamiti wanda ake ce ma community, me kuke kiran shi, Facility Health Committee. Kowace asibiti tana da irin wannan kwamiti din. So ina kira da mai martaba a kafa ma wannan asibiti wannan kwamiti. Da ƙarshe, mai girma mai daraja mataimakin gwamna, ina ƙara farin cikin shaida maka ita wannan asibiti a yanzu haka mun samu accreditation daga NHIA through Zamchema. Wannan program da ake yi na basic health care provision, kowace mazaɓa an zaɓi facility guda. To amma mazaɓar Tsafe sai aka ɗauki asibitin da ke babban ƙauye, ita aka yi enrolling a kanta, aka yi enrollment, wanda mai martaba shaida ne, ku muka kawo ma ID cards Kuka raba ma al'umma. To, matsalar da muke da shi, mai daraja mataimakin gwamna, ita ce mutanen da suke cikin garin Tsafe ba sa iya zuwa babban ƙauye domin su sha magani kyauta saboda yanayi da ake ciki. Kuma mutanen da suke cikin garin Tsafe su ne suka ɗauki kashi 90 da wani abu na yawan al'ummar da suke wannan mazaɓa ta Tsafe. To, ganin haka nan sai muka nemi amincewar executive secretary na ZAMCEMA, muka rubuta ma NHIA ta ƙasa, kuma sun amince, sun yi mata rijista. Saboda haka za a zo, mai martaba, mutanen cikin garin Tsafe da aka ba ID card, in ka diba ID card ɗinsu za ka ga facility ɗinsu ita ce babban ƙauye. To, yanzu za a dawo da su wannan asibiti, sannan kuma za a sake ƙara yawan mutane waɗanda za su zo su sha magani kyauta a ƙarƙashin wannan tsari. Bayan wannan, mai daraja mataimakin gwamna, muna da tsari a jihar Zamfara na lafiya wanda hukumar kiwon lafiya ta duniya ta zo da shi ta sabanta, wanda ake ce ma Primary Health Care Under One Roof. Wato dukkanin abin da ya shahi harkar kula da kiwon lafiya mataki na farko, to an tattara shi wuri guda domin magance matsaloli da dama wanda ake samu ana kashe bayan Allah. Misali, wannan tsarin na bada magani kyauta, akwai hukumar bada magani wanda ake ce ma DMA, wanda gwamnati ta kafa, wanda tana cikin wannan tsarin. Ba a lamunce mu kowace asibiti. In fact, ga ƙa'idar wannan dokar, hatta da asibitocin kuɗi da suke jihar Zamfara, to ba a lamunce musu je wani wuri su sai magani ba sai ita wannan hukuma da ake kira DMA. A yanzu haka, mai girma mataimakin gwamna, na umarci ita wannan hukuma ta DMA ta kawo magani domin a buɗe wannan abu da ake ce ma revolving funds account. To, in mun shiga za ka gani sun kawo magani, kuma na shiga na ga maganin da suka kawo bai taka kara karya ba. Sun gaya mana sun kawo magani na 120,000, amma na gaya ma babban sakatare cewa da mun ban nan ya umurce su su kawo magani na ₦500,000 a sa a cikin pharmacy. Wannan magani, mai daraja mataimakin wannan, ba kyauta na a ba da shi ba. Za a buɗe littafi, duk wanda ya zo aka yi examining nasa, aka rubuta mashi magani, ba mu amince je kemis sai magani. A nan zai sai magani, domin ne an ce mata masu ciki da ƙananan yara, wa'annan dole ne wannan gwamnati ta ba su kulawa. Idan ana sai da maganin ₦20 a waje, to mu nan za mu sai da shi wataƙila ₦18 ko 19, domin a sauƙaƙa mutane. Idan suka sai da maganin ya ƙare, za su koma ita wannan hukuma su je su biya kuɗin da suka anshi magani, a sake wasu wani. Wannan shine ake ce ma revolving account. Da wannan muke cewa kuma, mai girma mataimakin gwamna, ina farin cikin shaida maka wannan asibiti mun yi posting ma'aikata ƙwararri, kuma mun kiyaye ita daraktan lafiya. Akwai wata mata wadda take aiki a General Hospital, ina jin tana wurin nan, ana ce da ita Mabaruka. Mubaraka. To, duk al'ummar Tsafe ita wannan ya mata sun shaide ta da mutunci da karamci da kula da mata masu juna biyu. To, sai muka ce a kawo ta wannan asibiti domin ta kula da wannan asibiti, wannan sashe na mata masu juna biyu. To, irin wayannan mata, ina kira gare ku, ku ma'aikatan wannan asibiti, kamar yadda mai martaba ya ce, da mai martaba da mu shugabanni da muka hito wannan karamar hukuma, kullum idanunmu suna nan kan wannan asibiti. Za mu riƙa shigowa akai-akai domin mu tabbatar da cewa standard ɗin da aka aza wannan asibiti ba mu karkace mashi ba. Kamar yadda na gaya muku, ni da ku, idan kuka saba, ba wai za mu ɗauke ku daga wannan asibiti ba, hatta da hukunci za mu yi muku hukunci mai tsanani.
Da ƙarshe, mai daraja mataimakin gwamna, fa'ida da muke son mu cimma shine mace-macen mata masu juna biyu wurin haihuwa da kula da ƙananan yara. Wannan asibiti muna son mata su riƙa zuwa awo, kuma in za su haihu, in son samu ne su haihu a gadon asibiti. Duk abin da ake buƙata wannan asibiti, wannan gwamnati ta tanadar da shi, sai ma abin da za mu ƙaro wanda babu shi. Da wannan nake cewa, saboda mu yi encouraging ɗin mata masu juna biyu su zo awo, mai girma mataimakin gwamna, muka ce a gayyato mana mata masu juna biyu domin su shaidi buɗe wannan asibiti da za ka yi. Kuma a wannan wuri, bayan ka buɗe wannan asibiti, kowace mace mai ciki da ta zo nan, na ba ta turmin zane na atamfa wanda za ta je ta aje, in ta haihu ta samu wanda za ta goya.
Allah ya saka da alheri.
Bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Godiya muke ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana wannan rana, rana wadda take yau ga mun zo mu nuna ƙoƙarin gwamnati game da irin ƙoƙari take yi ɗaya bayan ɗaya ga asibitotan da ke cikin wannan jiha da kuma kulawa da al'umma da ke wannan jiha. Kamar yadda aka yi bayanai da yawa, aka yi maganganu, kwamishinan lahiya tare da sakatare na dindindin sun yi bayanai game da nasarori da aka samu a wannan gwamnati game da al'amuran kiwon lafiya. Sun yi bayanan buɗe asibitota 147, sun yi bayanai na asibitota 14 wayanda ake yi domin mata da ƙananan yara. Kuma yau ga mu garin Tsafe, mun zo mu buɗe wannan asibiti. Mai martaba Sarkin 'Yan Doton Tsafe, Sarkin Tsafe, kamar yadda ka sani, duka kamar shigo nan alheri ne muka shigo ma da shi. Idan ana tuna, yau shekara 11 na je ƙasar 'Yan Kuzo, an buɗe asibiti, an buɗe asibiti, an sa magunguna masu ɗimbin yawa a ciki. Yau wata 5 da na wuce, mun zo nan mun yi medical outreach, wato an ba da magunguna kyauta ga dukkan al'ummar ƙasar Tsafe. Yau kuma ɗan ɗanka, ɗa mai albarka Aliyu Abubakar MC, a ƙoƙarin da yake yi a ma'aikata ta a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati, a ƙarƙashin jagorancin gwamnan mu, ya yi ƙoƙari ya sa ido ya ga cewa asibitocin da aka bayar guda 14 an yi su kuma an kammala su. Yau ga mu, ya fara da garinsa mahaifarsa, za mu buɗe wannan asibiti. Bayan buɗa ta kuma an cika ta da kayayyaki da magunguna kala daban-daban. Mai martaba, ya zama wajibi ga ire-iren ku uwaye ku sama wannan gwamnati albarka, ku sama wannan ɗa albarka game da irin ƙoƙari da yake yi da hazikancin da yake yi game da ayyukan da aka bashi. Bai ba ku kunya ba, bai ba gwamnati kunya ba. Ƙoƙarin kowane kwamishina ya ga cewa ya bar legacy a ma'aikata ta, Aliyu Abubakar MC yana cikin su. Kowane lokaci tunaninsa ya yi creating initiatives, ya ga cewa ma'aikata ta ba a zauna aka yi bacci ba, kowane lokaci ana ƙirƙiro abubuwa na ayyuka. Na sani dawowa ta mataimakin gwamna a baba ɗaya da yawa ya gayyato ni a buɗa, kuma yana ƙirƙiro su, kuma saura na ta yi. Don haka ya zama wajibi, mai martaba, ire-iren su a riƙa su, a masu addu'a, kuma a jinjina masu da cewa su wakilanku ne a jiha. Da suka je ba su je yawon ta zama ba, sun je ne aikin da ya kai su shi suke yi, kuma ga alama ya kawo gida yau. Kamar yadda kai alƙawarin wannan asibiti za ka kula da ita, za ka diba ta, gwamnati ta ji daɗi ƙwarai da gaske.
Kuma muna zama wannan dama mu kira dukkan sauran sarakuna da su yi koyi da mai martaba 'Yan Doton Tsafe game da irin wannan alkawali na cewa an kawo kayan alherai, ba wai sun tsaya ga gwamnati ɗaya ba, sun dawo ga shugabannin gari, sun dawo ga dattawan gari, sun dawo ga talakawan gari. Don haka, mai martaba, ga asibiti nan a hannunka. Biiznillahi ta'ala, wannan hanya ta ce akai akai zan shigo in gani, in ga yanayin da take ciki. Ina fatan da kai alkawali za a cika wannan alkawali, a ga cewa wannan asibiti ba a batta ta je a banza ba. Ƙudurin gwamnati shine mata masu ciki da ƙananan yara su zo su samu abu cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Mata, ina kira gare ku da ku ƙoƙari ku amfani da wannan asibiti domin ta amfane ku, ta amfani 'ya'yanku, ta amfani jikokin da ke ta ma da ba haifa ba. Yin amfani da ita haka shi zai sa zamanto a daɗe ana amfani da ita. Ma'aikata, ma'aikata, ku gane cewa an kawo ku nan don ku kula ku riƙa wannan asibiti. Ina kira gare ku, kowane ma'aikaci ya sake jikinsa ya aiki, kuma kada ka sa kasala. Kamar da kwamishina ya ce, duk wanda aka kama yana riƙon sakainar kashi ga aikinsa, to gwamnati ba za ta bashi ba. Muna fatar wannan asibiti ta zama alheri ga cikin wannan yanki da wannan ƙaramar hukuma. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, ina amfani da wannan dama da ƙaddamar da wannan asibiti da buɗa ta. Allah Ubangiji ya sa a zo a samu warkuwa cikin sauƙi, cikin lumana. Assalamu.